Ƙungiyar Al Nassr ta gasar Saudi Arabia za ta matsa ƙaimi wajen ganin ta ƙulla yarjejeniya da golan ƙungiyar Liverpool Alisson Becker. An ba da rahoton cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ya fi son ya ci gaba da zama a Turai, amma duk da haka an ce ƙungiyar ta Al Nassr tana shirye-shiryen kai babban tayin ɗaukar ɗan wasan, da fatan kuma ɗan wasan mai shekaru 31 zai koma ƙungiyar tata. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United za ta iya yin yunƙurin ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Everton Dominic Calvert-Lewin idan yarjejeniyar siyan ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar Bologna ta lalace. Manchester United ɗin na son ɗan wasan gaba don samarwa matashin ɗan wasa Rasmus Hojlund abokin takara. Sannan kuma Dominic Calvert-Lewin ya zura ƙwallaye takwas a wasanni 38 da ya buga a kakar wasanni ta bara. Ɗan wasan na ƙasar Ingila mai shekaru 27 ya yi fama da matsalar rauni a baya, amma an ƙiyasta cinikinsa zai iya faruwa a kan fam miliyan 40, yayin da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Aston Villa ke zawarcinsa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Aston Villa ta ƙi amincewa da tayin maƙudan kuɗaɗe daga ƙungiyar Tottenham kan ɗan wasa Jacob Ramsey. Tauraron ɗan wasan na ƙasar Ingila na 'yan ƙasa da shekaru 21 Ramsey, wanda ya taka leda a ƙungiyar Aston Villa a shekarar 2022, ya shafe tsawon kakar wasa ta bara yana jinya. Sai dai ƙungiyar Tottenham na bin diddigin halin kuɗaɗen ƙungiyar Aston Villa, kuma sun yi tayin fam miliyan 20 tare da ɗan wasan ƙasar Argentina Giovani Lo Celso kan ɗan wasan. Aston Villa dai ta yi watsi da wannan tayin domin sun bayyana cewa suna son ci gaba da riƙe Ramsey a kulob ɗin a bazara. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan da ya zama tauraro a gasar Euro ta shekarar 2024, Arda Güler, na iya kasancewa kan hanyarsa ta koma ƙungiyar Anfield. Rahotanni sun bayyana cewa Liverpool ta tuntuɓi Real Madrid game da ɗan wasan, kamar yadda jaridar Marca ta ruwaito. An danganta Arda Güler da ficewa daga Santiago Bernabeu bayan rashin nasara da ya samu a farkon kakar wasa. Kazalika, haɗa mafi tsanani a gasar da ake fama a Real Madrid ta hanyar 'yan wasan gaba da suka yi ma ƙungiyar yawa. Amma yarjejeniyar ba za ta kasance mai sauƙi ba. Ana raɗi-raɗin cewa Real Madrid ba ta da sha'awar siyar da Arda Güler, wanda a bazarar da ta gabata ya koma ƙungiyar. Ɗan wasan mai shekaru 19 yana da sauran shekaru 5 a kwantaraginsa, kuma ya zura ƙwallo ɗaya a wasanni biyu na gasar Euro ta shekarar 2024 da ya buga. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich na ci gaba da neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen mai suna Jonathan Tah, cewar jaridar Sky Sports. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan na ƙasar Jamus mai shekaru 28 na son barin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, amma har yanzu ba a cimma yarjejeniya kan kuɗin ɗaukarsa ba. An bayar da rahoton cewa Jonathan Tah ba shi da sha'awar tsawaita yarjejeniyarsa da zakarun na Bundesliga, hakan ke ƙara matsin lamba ga ƙungiyar ta Leverkusen don rabuwa da shi a wannan bazara. In ba haka ba, za su iya rasa mai tsaron bayan a matsayin wakili na kyauta a shekara mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Crystal Palace zai kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar Bayern Munich a wannan makon, cewar jaridar Sky Sports Germany. Ƙungiyar ta Bundesliga ta bayar da rahoton biyan sama da fam miliyan 50 da yiwuwar ƙari kan Michael Olise. Michael Olise yana jan hankalin Manchester United da Chelsea kafin ya yanke shawarar koma Allianz Arena. Olise zai rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 5 a ƙungiyar ta Bayern Munich, kuma a hukumance zai zama ɗan wasan Bayern Munich a ƙarshen wannan makon. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Napoli ta fara tattauna da ɗan wasanta Khvicha Kvaratskhelia. Khvicha Kvaratskhelia, wanda ke taka leda tare da ƙungiyar Georgia a gasar Euro ta shekarar 2024, ya ja hankalin manyan ƙungiyoyin Turai, ciki har da ƙungiyar Paris Saint-Germain, kuma yana son barin ƙungiyar ta Napoli a bazara. Shugabannin ƙungiyar Napoli kuma sun je sansanin horo na tawagar ƙasarsa a Jamus a wannan makon don ganawa da ɗan wasan tare da jaddada muhimmancin sa ga aikin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Khvicha Kvaratskhelia ya zura ƙwallaye 11 a wasanni 34 da ya buga wa ƙungiyar Napoli a kakar wasan da ta wuce, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar Napoli har zuwa watan Yuni na shekarar 2027. To, ku kasance da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe, domin hakan zai sa mu ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa.